Kaso 40 cikin 100 mata sun bayyana mana cewa suna son namiji mai ƙamshin turare, wanda da zarar an ji ƙanshinsa to an san shi ne. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abubuwa 10 da suke sa mata su ji suna son namiji. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo insha Allahu za ku ji abubuwa guda 10 waɗanda ke sa mata su ji suna son namiji har su ji ba sa son rabuwa da shi. ‘Yan mata sun bayyana abubuwa daban-daban da ke burge su har su ji suna son namiji. Waɗannan abubuwa, in ji matan, suna cikin waɗanda suke fara kalla har su kai ga jan hankalinsu su amince su fara soyayya da namiji. Sai dai kamar yadda kowa yake da ɗabi'u da halayen da suka bambanta shi da wani, to haka yake a gurin 'yan mata ma, kowacce akwai abin da take kula da shi a gurin namiji da zai sa ta so shi. Mun tattauna da wasu matan akan abin da namiji zai iya burge su har su yi soyayya da shi. Wata budurwa mai suna Nusaiba ta bayyana mana cewa ni yadda namiji ke tafiya ne abin da ya fi burge ni da shi. Ita kuwa wata mai suna Nafisa Bello cewa ta yi yanayin kwalliya da tsarin namiji da kuma yanayin hankalinsa ne suka fi burge ni. Idan namiji na tunani kamar yaro ƙarami, duk kwalliyar shi zan iya barin shi. Sai dai ita kuwa wata budurwar mai suna Goodness Auta ta ce nauyin aljihun namiji ne zai sa na so shi da kuma tsayi da kyawun shi. Ga dai ƙarin wasu abubuwan da matan suka ce sun fi burge su ga maza. Na farko, tsawo. Da yawan mata da muka tattauna da su sun bayyana mana cewa suna son namiji dogo kuma ba mai ƙiba ba. Na biyu, kyan fuska. Wasu matan sun bayyana mana cewa su suna son su samu namiji mai kyan fuska wanda ko da haihuwa za su yi za su haifi 'ya'ya masu kyau. Na uku, kwalliya da sa kaya. Mata da yawa waɗanda muka tattauna da su sun bayyana cewa suna son namiji mai kwalliya, mai tsafta kuma ɗan gayu, wanda ko da yaushe idan an gan shi za a gan shi cikin shiga mai kyau da kuma tsafta. Na huɗu, natsuwa. Mata da yawa sun bayyana mana cewa suna son maza masu nutsuwa da yin abu yadda ya kamata cikin hankali da kuma yadda ya dace. Na biyar, kyawu. Mata da yawa sun bayyana mana cewa suna son namiji mai ƙira mai kyau, ma'ana wasu sun bayyana cewa dogo mai ɗan kauri, wasu kuma sun ce mai faɗi, wasu kuma sun ce mai saje da dai sauransu. Na shida, launin fata. Mata da yawa sun bayyana cewa sun fi son fararen maza fiye da baƙaƙe. A cikin waɗanda muka zanta da su, cikin kaso 100, kaso 80 sun bayyana cewa sun fi son farare. Kaɗan ne suka bayyana cewa sun fi son baƙaƙe ko kuma ruwan tarwaɗa. Na bakwai, diri da ƙira. Shi ma wannan yana burge mata sosai su ji har suna son namiji mai irin wannan. Na takwas, hankali. Mata da yawa sun bayyana cewa suna son samun namiji mai hankali, domin matan sun bayyana mana cewa duk macen da ta samu namiji mai hankali to ta yi dacen namiji, domin duk abin da zai yi ba ya yi da ka sai ya yi shi cikin hankali. Na tara, yanayin ƙamshin turare. Kaso 40 cikin 100 mata sun bayyana mana cewa suna son namiji mai ƙamshin turare wanda da zarar an ji ƙanshinsa to an san shi ne. Na goma, ƙafa. Mata da yawa sun ce idan namiji ya tunkaro su yana son su, abin da suke fara dubawa shi ne ƙafarsa. Idan sun same ta da faso ko wani abu makamancin haka, to baya burge su.
A ƙarshe, 'yan mata da dama sun bayyana cewa kyawun namiji suke kula da farko, kafin kuma su duba wasu abubuwan. Muna dakon ra'ayoyinku game da wannan batutuwa, ko in ce ra'ayoyi da mata suka bayyana a kan irin namijin da suka fi so. Allah ya datar da mu, amin. Allah ya haɗa kowace mace da miji na gari, su ma mazan Allah ya ba su mata na gari, amin.